Wasu makiyaya da ke zama a dazukan da ke jihar Ebonyi sun bayyana cewa azabar musguna musu da mutanen da ke kewaye da su ke yi ya kai maƙura da a dalilin haka za su tattara shanunsu su canja matsuguni. Makiyayan sun ce baya ga kashe su da ake yi, haka kawai sai a riƙa bi ana kashe musu shanu, wasu kuma a sace. Wani makiyayin ya ƙara da cewa a shekarar 2020 mutum 21 'yan uwanmu aka kashe babu gaira babu dalili. Sannan kuma sai a bi a kashe mana shanu. Ya kai ga yanzu muna zaman ɗarɗar ne a wannan jiha ta Ebonyi. Kuma a duk lokacin da mutanen garin suka afka mana, mukan je mu gaya wa 'yan sanda, kuma su zo su ɗauki hotuna kamar da gaske za su ɗauki wani mataki, amma babu abin da suke yi a kai. To Allah ya sawwaƙa. Aisha Sa'id Abubakar daga Kano, Randawa Media Concept.
Mu leƙa hidi wayar mu sai kaya, da kayan da ake faɗa kusan ka.
Mai gida, ya kamata mu fara neman inda za mu haɗa kayan haihuwa cikin lokaci.
Aiko ni tuni na gano wajen, zuwa kawai za mu yi ki zaɓa irin kayan da ranki yake so don caɓa wa bebi ado da kaya gangariya.
Kana ta.